Ba wata ƙasa da ta taɓa da'awar ita ta shirya wa duniya ƙasan da suke rayuwa a kai ko ruwan da suke gudanar da rayuwarsu a kai. Ƙala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala liman hawlahu ala tastami'un. Sai Fir'auna ya ce mutanen da suke tare shi, kun ji manzon kun ko? Irin wautar wannan. Ai haka Allah ya faɗa, fasta kaffa qaumahu fa afaqu. Wautar da hankalin mutane. Kala sai ya ce mishi rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Ya ce mishi yalla boy, ina nufin Ubangijinku, ubangijin ubanninku na farko. Ai ba babanka ne yayi ka ba, to wanda yayi ka nake nufi. Kala sai ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Ya ce wa mutanensa wannan manzon kun fa da aka aiko muku mahaukaci ne. Kala sai ya ce mishi rabbul mashriqi wal magharibi wa ma bainahuma in kuntum taqilun. Yace yalla ba ina magana fa ubangijin mahudar rana da mafadarta, in kuna da hankali ba za ku gane ba.
Na'am. Allahu Akbar.
Ba shikenan ba. Haka tsarin yake, da barna da shiriya da bata kullum haka suke. In wannan yayi wannan yayi. To yanzu mutanen Annabi Salihu za su mai da martani. Shi yasa duk wanda ya zo a harkar da'awa ya zama yana amfani da jahilcin mutane ko wautan mutane, yana jefa musu fitina a cikin addininsu, Allah zai ankarar da su. Kar wannan ya dame ka. Akwai alladhina yattabi'u ko huwa alladhi anzala alaikum ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zaygun
الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu.
في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله.
To shi mabarnaci kullum abin da yake tunani me zai farauci hankalin wadda bayi da ilimi. Sai mutum ya zo ya ce wannan hadisin ya taɓa mutuncin annabi. Alright, malam ka kalli al'imamu Malik.
Na'am.
Yaya hadisin da zai taɓa mutuncin annabi zai wuce ta gaban al'imamu Malik ya bashi bai yi magana a kai ba?
Allahu Akbar.
Yaya hadisin da zai taɓa mutuncin annabi zai wuce Imamul Bukhari ya wuce Muslim, duka su bi hadisin nan, a hadisin su ba su gano wannan hadisin ya taɓa mutuncin annabi ba, wani ya zo ya saka a gaba ya ce ma hadisin ya taɓa mutuncin annabi.
Allahu Akbar.
Kaga ai ya ribaci rashin sanin ka ne.
Gaskiya.
Ka dubi shekara 100 nawa, shekara 1000 da wani abu daga wancan da wancan, duk generation da hadisin nan ya wuce a rasa wadda ya yi attacking ɗinsa, sai yau wani ya zo ya ce maka ya taɓa janabin annabi. To yana amfani ne da rashin iliminka.
Na'am. Allahu Akbar. Allah.
Amma ƙarya ne, ƙarya ne yadda rayuwarsu ta ƙare a kare sunnar annabi, a hidima wa hadisan annabi, wani hadisin ya taɓa janibin annabi su bar shi ya wuce, wallahi babu wannan gap ɗin.
Allah. Allah.
Jama'a mun fahimta?
Na'am. Allah. Akbar.
So duka waɗannan abubuwa, duka waɗannan abubuwa, to amma duk wanda aka jefa mishi wannan fitinar zai zo ya gane.
Allah.
Allah zai ganar da bayansa, Allah zai shirya da bayansa. Domin zuciyar bayi a hannun Allah take. Duk dabaranka yanzu akwai wadda ya isa waɗannan mutane ka tara suka ce za ka musu wayo?
Na.
Ba zai yiwu ba. Abinda kawai zai iya galaba a kansu wahayi, idan abin da kake karantawan na Allah ne shine zai galaba akan mutum. Amma wallahi ba basirar ka ko wayonka. Domin dukkan masu sauraron ka babu bawanka bayin Allah, ba kuma wadda control ɗin hankalinsa da kwakwalwarsa yake hannunka.
Haka.
Mun fahimta? So idan muna karanta Alkur'ani mu dinga tadabburi, muna ɗaukan darussan da suke ciki da saƙonnin da suke cikin shi. Allah ya sa mu dace. To sai suka ce,
قال الملأ الذين استكبروا